Masu sauraro, kamar yadda kuke ganin, waɗannan su ne dai tarin kasurguman 'yan bindigan da jami'an tsaron suka samu nasarar kamawa a kan iyakan Nijar da Najeriya a yankin jihar na Sokoto, waɗanda dai ake zaton cewa suna daga hannu gurin kashe sarkin na Gobir. Ha kuma zalika dai za dai ku ji irin yadda sojojin suka bayyana irin gagarumin nasarori da suka samu gurin cafke waɗannan kasurguman 'yan ta'addan, wanda dai daga cikin su dai akwai manya-manyan yaran kasurguman ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, da kuma na hannun damansa duk dai a ciki. Wannan nasarar da ta samu ne sakamakon haɗin gwiwa da sojojin Nijar da Najeriya da aka yi a kan iyakar ƙasashen biyu a nan yankin jihar ta Sokoto. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka dai bayyana namban da za a dinga kiran su da zarar idan 'yan ta'adda sun kai farmaki. Kamar dai yadda za mu karanto muku nambar, shine dai 080 000 20202. Wannan dai namban za mu muku cikakken bayani, shine dai namban da sojojin ƙasar ta Najeriya suka wallafa. Muna so don Allah a yi sharing. Daga zarar al'umma sun ji ko kuma sun ga abubuwan da ba su yarda da shi ba, su yi gaggawan kira nan take dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya za su ba da agaji, kuma kazalika za su kai ɗaukin gaggawa da ya dace. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bayan dai mummunar kisan da an tada kayan baya a ƙasar ta Najeriya suka yi wa shahararren basaraken nan, wato Alhaji Isa Bawa Sarkin Gobir, da kuma irin yadda suka masa kisan gilla bayan da suka azabtar da shi da kuma wulaƙanta shi tare da ɗaure masa sarƙa kaca a ƙafa da kuma azabtar da shi da kuma wallafa bidiyon ga duniya. Daga bisani kuma suka kashe shi bayan dai da suka buƙaci wasu zaɓi guda uku da suka bayar: ko a sako musu 'yan uwansu da jami'an tsaron suka kama a daidai lokacin da suke dawowa daga Saudiya a jihar Sokoto, ko kuma a janye wasu jami'an tsaro da suke buƙata, ko kuma a ba su kuɗi kimanin naira miliyan 100, wanda daga bisani suka amince a ba su naira miliyan 60 da babura guda biyar, ko kuma dai su kashe sarkin na Gobir. Bayan fitan wannan bidiyon da sati ɗaya, kafin a haɗa wayannan abubuwa da ake buƙata ko kuma a san zaɓin da ya kamata a bi, 'yan ta'addan suka kashe sarkin na Gobir ɗin bayan da suka masa kisan walakanci tare kuma da hana gawar, suka binne gawar a cikin daji ba tare da an yi masa sallah da kuma sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar ba, wanda hakan da ya gagarumin matsar tayarwa al'umma hankali, ya sa dubbannin al'umma suka fusata, aka fara jin haushin karan kanta gwamnatin ƙasar da kuma su karan kansu jami'an tsaron akan sakaci da suke nunawa, domin fa tabbas 'yan ta'addan nan sun bayar da dama da tattauna da su, kuma an riga da an san inda suke, kuma har inda suke ake zuwa, domin akwai mutane a Sabon Birni da suke zuwa gurin da 'yan ta'addan da suka yi awon gaba da sarkin suke zuwa domin tattaunawa da kuma samun sulhu da sanin hanyar da ya dace a bi domin ganin an sako sarkin. Amma kuma duk da haka jami'an tsaro sun gaza ɗaukan matakan da ya dace gurin karɓo sarkin har sai da aka kashe shi kafin jami'an tsaro da kuma gwamnati take yunƙurin ɗaukan matakai. Sai dai kuma jami'an tsaro sun cafke rikakkun yara na hannun daman Bello Turji. Jami'an tsaron sun yi nasarar kama wasu rikakkun 'yan bindiga a jihar Sokoto, kamar yadda muka fara sako muku bidiyon a cikin farko-farkon bidiyon mu. Sai ku yi haƙuri dai, ba za mu iya sako muku ci gaban bidiyon ba saboda mun ɗaura, YouTube sun sauke, sakamakon bidiyon ya nuna irin yadda ake azabtar da su da kuma irin yadda jami'an tsaron suka samu nasarar kama su da kuma irin yadda suka ɗaɗɗaure su. Hakan ya sa YouTube suka ƙi su ba mu dama mu sako muku cikakken bidiyon, amma dai za mu muku bayani dalla-dalla yadda ya kamata. Jami'an tsaron sun yi nasarar kama wa'annan rikakkun 'yan bindigar ne dai a jihar Sokoto. Daga cikin waɗanda aka kama sun haɗa da na hannun daman kasuwar kuma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, wanda ya jima yana addabar yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika ɗan ƙaramar hukumar Shinkafi mazaunan jihar Sokoto a ƙasar ta Najeriya. Wanda shafin Zagazola Makama dai shine ya wallafa faifan bidiyon a shafin sa na Twitter na 'yan ta'addan da aka kama. Ya wallafa shafin sa na Twitter a jiya Asabar 24 ga watan Agustan shekara ta 2024. Masu buƙatar kallon cikakken bidiyon za su iya garzayawa shafin Zagazola Makama a shafin Twitter domin kallon cikakken bidiyon. Zagazola Makama ya ce an cafke kasurguman 'yan ta'addan ne a iyakan Najeriya da Nijar da ke cikin jihar ta Sokoto. Jami'an tsaron sun yi nasarar cafke miyagun ne a wani samami da suka gudanar a ƙoƙarin daƙile 'yan bindiga a yankin, musamman ma dai bayan mummunar kisa da 'yan ta'addan suka yi wa sarkin na Gobir, wanda hakan yi gagarumin tada hankalin al'umma da kuma cece kuce tare da martani da kuma ganin gazawan jami'an tsaro da kuma gwamnati.
Wanda hakan ya sa sojojin suka tashi tsaye domin ganin sun wanke kansu da irin zarge-zarge da 'yan Najeriya suke musu akan cewa suna da hannu ko kuma ba sa son kawo ƙarshen ta'addanci. Hakan ne ya sa sojojin Najeriya suka bayyana akan cewa ingantattun makamai da kuma ingantattun umarni suke buƙata, da a yau idan aka ba wa jami'an tsaron sojojin Najeriya umarnin su kakkaɓe 'yan ta'addan da suke addaban Najeriya tare kuma da yaƙini. Sojojin sun bayyana akan cewa a cikin kwanaki 2 sai sun share 'yan ta'addan da suke yankin arewacin Najeriya kaf, babu ko ɗaya. Amma saboda lamarin akwai ƙulla-ƙulla, yasa har yanzu aka gaza kawo ƙarshen ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Najeriya. Waɗanda dai aka kama ana zargin suna daga cikin 'yan ta'addan da ke aiki da Bello Turji da suka addabi jama'a da kashe-kashe a arewa maso yamma. Sammaman na daga cikin ƙoƙarin jami'an tsaro domin kakkaɓe dukkan 'yan bindiga da suke kuntatawa al'umma a yankuna. Wannan nasara na zuwa ne bayan mutuwar sarkin na Gobir, marigayi Alhaji Isa Bawa, a jihar Sokoto a makon da ya gabata, inda 'yan ta'addan suka masa mummunan kisa. Wanda dai ana ganin cewa tabbas wannan gagarumin nasarar da aka samu nasara ce da za ta iya nuna alamun cewa tabbas an ɗauko hanyar kawo ci gaba da kuma hanyar gyara a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma har yanzu dai 'yan Najeriya da dama fa suna ci gaba da korafi da irin kalaman da shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, yayi akan cewa ko dukiyarsa za su ƙare sai ya san yadda zai yi domin ganin an wadata sojojin Najeriya da ingantattun makamai waɗanda dai za su taimaka gurin kawo ƙarshen 'yan ta'adda da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma 'yan Najeriya sun yi martani akan kalaman Tinubu da kuma kalaman ƙaramin ministan tsaro, wato Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, akan cewa ya ba wa jami'an tsaro umarnin gaggawa da su gaggawan zakulo duk waɗanda suke da hannu gurin aikata wannan mummunar kisa na kai sarkin Gobir. Wanda dai hakan dai ya sa kisan na sarkin Gobir ya sa dubbanin al'umma suka fusata domin gudanar da zanga-zanga. Sai dai kuma jami'an tsaron jihar Sokoto ta bayyana akan cewa rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta bayyana akan cewa ta kama wasu mutane saboda zanga-zangan da ake gudanarwa a garin na Sabon Birni. An gudanar da zanga-zanga ne a kwatan karamar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto a ƙasar ta Najeriya saboda kisan da 'yan bindiga suka yi wa sarkin na Gobir. Mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Sokoto, ASP Muhammad ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a Sokoto. Ya ce wasu ɓata gari a garin sun yi kone-kone, ciki har da ƙona gidaje na gwamnati sama da gidaje 25 da gwamnatin jihar ta gina domin zama masauki ga jami'an da aka tura domin yin aiki a yankin. A cewar sanarwar, rundunar za ta yi bincike sosai domin bankaɗo ƙungiyoyi da suka yi zanga-zangar a cikin garin. 'Yan sanda ba za su zura ido suna su bari ɓata gari su tayar da hargitsi ba da sunan zanga-zanga. Duk wanda aka samu yana da hannu zanga-zangar zai fuskanci fushin hukuma, kamar da ASP Isa Muhammad ya bayyana kan cewa tabbas ba za su taɓa zuba ido su ci gaba da ganin mutane suna ci gaba da gudanar da zanga-zanga suna kone-kone wai da sunan suna zanga-zanga ba, domin tabbas masu zanga-zangar sun nuna fushinsu akan kashe sarkin na Gobir da aka yi, inda kuma suka bayyana akan cewa tabbas babu gudu babu ja da baya, ko gwamnati ta san hanyar da ya dace ta bi domin ɗaukar matakai da kuma kawo ƙarshen ɓata gari da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Ko kuma matasan na Sabon Birni suka bayyana kan cewa domin su fa shirye suke domin ɗaukan makamai su shiga cikin daji su kare kawunansu su fafata da 'yan ta'adda, tunda dai an gaza shawo kan matsalar da ke addabar ƙasar ta Najeriya. Sun bayyana kan cewa shirye suke domin tabbatar da zaman lafiya a yankin nasu, wanda dai yanzu dai dubbannin al'umma suna ci gaba da martani akan cewa bai kamata a ce jami'an tsaron 'yan sanda su ringa tafke masu zanga-zanga ba, tunda dai ma zanga-zangar nan sun aikata zanga-zangar ne saboda kisan sarkin Gobir ɗin da aka aiwatar. Kamata a ji a kama 'yan ta'addan da suke aikata wa'annan laifuka, tunda 'yan ta'addan nan fa ba wai a wajen ƙasar nan suke ba, suna nan a cikin ƙasar. Kuma bayan suna nan a cikin ƙasar, 'yan ta'addan da suka kai sarkin na Gobir suna nan a cikin jihar ta Zamfara, kuma kazalika suna nan a ƙaramar hukumar Shinkafi da Gwaranyo da kuma ƙaramar hukumar Sabon Birni da suka aikata wannan mummunar aika-aika. Kuma 'yan gari har gurinsu ake zuwa, domin da farko da aka je aka tattauna da 'yan ta'addan da suka bayar da bayanai akan cewa suna buƙatar a sako musu 'yan uwansu 'yan bindiga da aka kama a daidai a jihar a iya faɗin Sokoto a daidai lokacin da suke dawowa daga aikin Saudiya da suka je gudanarwa na aikin hajji, jami'an tsaro suka samu nasarar tafke su. Sun bayyana kan cewa su fa suke buƙatar a sako musu. To a wannan lokacin 'yan gari ne fa suka bayyana, wasu daga cikin tawaga ne aka tare da suka samu shi kare kasa shugaban 'yan ta'addan Shububu suka aka tattauna da shi, inda ya bayyana kan cewa su suka saki sarkin na Gobir, kuma kazalika ba za su taɓa sako shi ba, dole sai an biya musu wayannan bukatu. Shi yasa al'umma suke ganin cewa tabbas lamarin ta'addancin fa kama akwai sakaci na gwamnati, ko kuma akwai wani abubuwa, ko kuma akwai waɗanda suke taimakawa 'yan ta'adda daga cikin 'yan siyasan wanda Allah shi kaɗai ne ya barwa kansa sani, da kuma wasu daga cikin sarakunan gargajiya waɗanda dai suke da hannu a ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Najeriya. Al'umma idan aka ci gaba da addu'a, tabbas Allah zai ci gaba da tona asiri da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'adda da suka jima suna addabar yankin ƙasar ta Najeriya. Yasa dai ake so al'umma a ci gaba da dagewa da addu'o'i kamar yadda aka saba, domin komai ya tsanani tabbas yana tare da sauƙi, kuma komai ya tsanani maganinsa Allah.